Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A zuciyata na ce tabbas Salima kin yi gaskiya, zama da su sai da gwanin cewa. Ummi ce ta fara hango ni ta ce min a'a Fatima kin tashi ko zo ki zauna nan ki karya kin ji. Sai na ɗan waiga inda suke zaune don gaishe su muna haɗa ido da Azizat. Ta yi min wani irin wawan harara. Sai na ɗan dukar da kaina don a gaskiya ba zan iya mata rashin mutunci ko kaɗan ba. Sharif ya ce min in zo in zauna a gefensu. Sai na ɗan maraice murya na ce mai gurin Ummi zan zauna, na gode. Sautin murmushin shi na ji, ita ma Azizat shi ta waiga don ganin abin da yake wa murmushin. Ni ce ya buɗe ido har na zauna kusa da inda Ummi ta mayar kamar ɗakin ta gefe guda daga cikin falon. Wai don ta janye mai hankalin shi daga gare ni sai ta ɗauko jam tana shafa mai a bread ɗin shi tana wani ƙoƙarin matse jikinta da nashi. Ta miƙo mai ya ce a bar shi kawai na ƙoshi zan je in sha fruit da mai cikin can. Ita ma yunƙuri ta ta miƙe tsaye tana faɗin bari in riga ka kafin ka isa. Ni ma in taya ku. A hankali ya lumshe idon shi ya ɗan takaitaccen murmushi saboda ya san cewa Aziza na da wani manufa a zuciyarta game da ni, wanda ba zai taɓa yarda hakan ya faru da ita ba insha Allah. Ɗarɗar nake da ita ta zauna tana wani nan nan da ni sai kawai na ji fruit ɗin sun fitar min a rai sam. Ganin da ya yi ta takura min har ban iya shan fruit ɗin ba ya sa shi miƙewa yana cewa zai je ya dawo yanzun nan. Yana fita ta bi ni da wani mugun kallo wanda ba ni ba har Ummi sai da ta tsargu da ita. Suka tashi suka bar falon zuwa cikin ɗakin su da suka sauka. Suna shiga Hini ta shewa ta ce mutuniyar kin yi wallahi kin ga gara da kika daure kika nuna a fili cewa ba komai. Kin ga yanzu sai mu fara shirin yadda za mu ɓullo wa lamarin. Tun bayan faruwar rikicin sai yau na kira Sharif a wayata waɗanda ban san inda wadda ban san ma inda na jefa ta ba da. Kiran farko ya ɗauka yana mai cewa assalamu alaikum. Cikin siririyar murya na amsa mai sai kuma na kasa mai magana. Na yi shiru kawai ina kallon ƙasan ɗakin. Muryar shi na ji yana cewa Fatima ki yi magana mana. A hankali nake ce mai za mu tafi Rauda ni da Salimat an jima kaɗan. Shiru ya yi can ya ce ai da ni ya kamata mu tafi ba da Salimat ba. Don mu je mu gaida fiyayyen halitta tare da sahabban shi ko. Amma tunda da Salimat za ku tafi sai kun dawo saboda ni har na riga ku zuwa don yanzu haka daga can nake dawowa. Don Allah ku kula da kanku saboda irin yawan da ake yi a wurin. A hankali na ce mai to. Tare muke da Salima tare da Ummi da Falmata duk sun biyo mu. Bayan mun yi sallah muka isa cikin Rauda don ziyara. Ni da ke ƙoƙari wajen tarewa mutane fili don su yi nafila raka'a biyu. Sai ga shi yau na kasa dole ni ce aka tarewa gaba da baya har na samu na idar da sallah. Na daɗe zaune a gurin ina roƙon Allah mafita a kan lalurata tare da neman kariya daga duk wani sharri. Ummi da Falmata suna kallon yadda nake komai nawa a cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Hakan ya sa su ƙara gode wa Allah da ya Ahmad irin matar da suka daɗe suna mai sha'awar yi. Muryar Falmata ne ya katse ni lokacin da nake tsaye ina ma manzon Allah salati. Tana faɗin ki yi addu'a Allah ya bayar da masu albarka da yawa. Maganar ta ya sa ni na ɗan yi murmushi kaɗan kunya ya kama ni. Na ɗan dukar da kaina kawai. Motar Salim ce muka shiga ina baya tare da Anti Falmata da Salimat, Ummi ce gaba tare da Salim. Mun je har Baƙi'a a ranar. Muna kan hanyar mu ta dawowa ne Sharif ya kira layina ya ce min ina fatan kun kama hanyar dawowa yanzu saboda bebi na kada ya wahala. Kin san Allah ya sawwaƙa wa mace mai ciki kaifin ibada. Cikin jin kunya don ban san zancen yayi nisa don gani nake yi su Falmata da Salimat na jin mu na amsa mai a hankali da faɗin eh. Mun dawo gida lafiya. Ba wani damuwa a tare da ni ko kasala kamar yadda na saba ji a jikina duk kwanakin nan. Duk wanda ya gani ya san cewa ina cikin walwala yau ɗin. Abin mamaki yau har da ɗan abinci da Ummi ta sa ni gaba sai da na ci na ɗan tsakura kaɗan. Ba tare da na yi amai ba, ni kaina na yi murnar hakan. Don har nake cewa Salimat yau ban yi amai ba. Haka muka yi ta zama gidanmu. Tab da baƙi kala-kala. Kowa na shirin.
Kowa tashi lalurar da ya kawo shi yake yi. Irin Aziza da zaman haɗa plan kawai suke yi a Madina. Sai dai ta yi rashin sa'a saboda ta manta cewa a babban birnin da Islama take ne duk cikin duniya. Annabi ya ce idan duniya ta kusan ƙarewa har addini zai kasu kashi-kashi kuma duk Islam ne. To idan har ana son a gane alƙibla ta gaskiya a je garin Madina. Har duniya ta tashi garin Madina suna akan sunna ce ta gaskiya. Ba za su taɓa canza alƙiblar da manzo ya ɗora su a kai ba. Don haka addini ce sahihiya a Madina, kusan duk buƙata ta alheri tana wanzuwa ga bawa amma ban da na sharri. Duk yadda ta so ta fara aiwatar da niyyarta ta kasa, dole suka shirya tafiya komawa Dubai. Har su je su ƙara haɗa sabon plan, in ya so sai su dawo da shirinsu. Washe gari tun da safe suka shirya da niyyar barin. Washe gari tun da safe suka shirya da niyyar barin Madina zuwa Dubai. Ina tsaye a ɗakina irin ina shirin fita zuwa school yau. Aziza ta turo min ƙofar ɗaki, jin yadda aka turo ƙofar ya sa na kalli hanyar shigowa da sauri don in ga kowane mara hankali ne zai min haka. Ganin yanayin da take ne ba a cikin kwanciyar hankali take ba, ya sa ni na daure na gaishe ta a cikin sakin fuska. Hannu ta ɗaga min alamar in yi shiru, ta ɗan zo gabana ta zagaya har ta bayana tana ƙare min kallo. Ina tsaye cikin doguwar riga mai ‘yar guntuwar hannu. Baƙa ce ta ɗan matse ni ta tsakiya, ga kuma ƙasan rigar ta ɗan buɗe kamar rigar Indiya. Fulawar farin zare ne aka yi mata a tsaitsaye, ni kaina na san cewa rigar ta yi min kyau sosai. Sai da ta ƙare min kallo da kyau, ta dawo ta gabana ta tsaya gab da ni har muna iya jin numfashin junanmu. Ta nuna ni da ɗan yatsanta ta ce, "Fatima, ina mai tausayinki da kika yaudari Aziza a rayuwarki. Aziza ba a cutar ta a kwashe lafiya, ki sani cewa Ahmad nawa ne. Ahmad nawa ne ni kaɗai ba da kowace mace ba. Haka kuma wannan ɗan da ke a cikinki nawa ne har abada." Wani ƙarfin hali na ji ya zo min da ta ce haka na. Na ɗan kalli inda take tsaye tana wani ɗan buga ƙafa ne ɗan murmushi irin mai bawa mutum haushi ɗin da na ce mata, tunda har Ahmad ɗin da kike gadarar cewa naki ne ke kaɗai ba da kowace mace ba, ga shi yau ya dawo ga 'yar ƙaramar yarinya har ya kai ga mata abin da ke kika daɗe kina nema da kuɗinki da iliminki. Ta yi wani kukan kura kamar za ta shaƙe ni, ashe Hindi na ta wajen ƙofa tana kallon masu shige da fice a gidan. Ta riƙe mata hannu ta baya tana faɗin, ke kan kikan manta cewa a garin da shari'ar musulunci ta fi ƙarfi muke ne Aziza? Ta kai kusan minti 2 tsaye tana min wani irin mugun kallo na tsana, ina tsaye ƙyam ina kallon ta babu kowane tsoro. Ganin kallon bai da alamar ƙarewa ya sa na ɗan gifta ta gefenta ne tafiya ta zuwa wurin window, zuwa wurin mirror ina ɗaura ɗankwalina saboda time na ƙure min na zuwa school. Ta wani irin hutawa Hindi na jan ta suka fita ɗakin suna faɗin cewa za mu haɗe da ke yarinya very soon. Sai da suka fita na bi su da kallo kuma ina mamakin kaina. Wai yau ni ce na iya tsayawa gaba da gaba ina bawa Aziza amsa? Duk da na san cewa ba ta da gaskiya amma na san cewa hakan bai dace ba tunda ita ba sa'ar yina ba ce. Kafin in ɗaura Naufal ɗina ya shigo ɗaki riƙe da ‘yar briefcase ɗin shi da alamar cikin shiri yake, sai da ya min wani kallo na sha'awa tukun sannan ya ce min, ya muka kwana? Ina tsaye na ɗan jingina da mirror kaina yana ƙasa na ce mai alhamdulillah. Masha Allah ya ce, ya ƙaraso ya manna min kiss a tsakiyar goshina. Kunyar hakan da yake min nake ji sosai. Muryar shi na ji yana cewa ina son in je in sauke su Aziza a airport yanzun. Yana faɗi yana kallon agogon hannun shi, ya ɗan kallo ni ya ce min kada ki damu kanki da duk wani barazanar da Aziza za ta yi miki, a shirye nake da ɗaukar mataki a kanta. Har zai fita sai na tsinci kaina ina mai mai fatan alheri da a dawo lafiya. Sai da ya ɗan waigo ni don mamaki. Tun tafiyar su Aziza sai gidan namu ya koma normal kamar yadda muke a da can, babu wani hayaniya. Daga can Sharif ya bugo mana waya cewa ya tafi Riyadh ba zai samu dawowa ba. Hakan ya ƙara ɗan sa ni na saki jikina kaɗan don in samu time ɗin yin karatuna. Sai dai kusan koyaushe ina ɗaki na kwance ko ina karatu. A yau mun tashi da wuri saboda za mu ɗan yi test. Saboda haka a tsaitsaye muka shirya don saurin da muke yi.
Muna shirin fita ne Ummi ta tsaida ni akan cewa ba zan fita gida ba tare da na yi breakfast ba. Gudun kar wani abin ya je ya same ni a can. Daga Salim har Amal dariya suka kama yi. Ummi ta ce ai ba ni kaɗai ba, wai don ina da ciki? Ta ce a'a, duk musulmi ba a son ya bar gidan shi ba tare da ya samu ɗan wani abu ya sa a baki ba. Ko da one spoon na koko ko na tea ne, saboda yin hakan yana tarewa bawa ƙaddara sosai. Ta ce amma ku yanzu saboda ilimin zamani duk kun canza aƙidar alherin da aka ɗora mu a kai. A hankali na koma na ɗan haɗa ruwan kofi kawai ba tare da na zuba wani abu ba. Na samu guri na ɗan zauna na sha. Ina tunanin irin alherin da Ummi da yaranta ke min a koda yaushe. Abin baya ko lissafuwa. Muryar Salim ce ta katse min 'yar tunanin da na shiga. Yake ce min idan na gama in yi sauri mu tafi, in ko zan zauna ne in ƙara narkewa shi kan zai tafi ne. Murmushi na saki gami da miƙewa tsaye ina masu Ummi sallama. Allah sarki rayuwa. Haka abubuwa suka yi ta ɗan faruwa a cikin 'yan kwanakin nan. Wuni muke yi yanzu a makaranta saboda muna gab da fara exams. Hankalina a kwance yake don har nakan ɗan manta da lalurar da ke tare da ni. Abin da ke a gabana kawai shine exam da na sa wa rai kamar me. Burina kawai in ga na gama wannan karatun da nake yi ko zan san inda na dosa. Yau ni kaɗai ce na dawo gida saboda na riga su fitowa, sai kawai na ji ba zan iya tsayawa in jira su ba. Na tari taxi ya kawo ni har ƙofar gida. A kusa da ƙofar gidanmu kaɗan na ga wasu matasa biyu suna gyaran motarsu da alamar lalace musu ta ƙila. A hankali na wuce su zuwa ciki ba tare da na kula su ba. Ina shiga ciki na ji cikin gidan namu shiru kamar ba kowa a ciki. Na duba inda Ummi ke yawan zama a falo, ba ta gurin ita ma. Ina mamakin ko ina suka tafi ne. Sai na ji muryarsu ta bayan gida. Don haka sai ban tsaya bin ta nasu ba. Ɗaki na nufa na samu guri na kwanta don in ɗan huta, a gajiye nake sosai. Barci mai nauyi ya awon gaba da ni sosai, a cikin barcin nake jin kamar ina shaƙewa. Numfashi na yana ɗan seizing a hankali. Allah ya taimake ni na ɗan buɗe idona a hankali. Wani ɗan ƙyamusasshen baƙin balarabe na gani riƙe da wata farar takarda a hannun shi. Ganin da ya min na farka ya sa shi ƙoƙarin ja da baya a hankali. Ina son in yi ihu amma na kasa ko da motsawa ne daga kwancen da nake. Allah ya ban iko na ɗan ihu da ƙarfi har maman Umar da ke kicin sai da ta ji ni tare da su Ummi. Maman Umar na kawowa suna cin karo da wannan mutumin, ya bi ta tagar da ke facing ɗin baya ya dira waje. Ihun da na yi sa kowa saurin zuwa inda nake a lokacin ne kuma idona yake rufewa a hankali. Cikin ruɗani da tashin hankali kowa da ke gidan yake shigowa Salim ya sa su ɗan nutsuwa, nan Mama Umar ta mai bayanin ihu na kawai suka ji. Sai dai lokacin da za ta shigo ta haɗu da wani ɗan saurayi baƙin balarabe yana ƙoƙarin fita ta windon tagar da ke kusa da ɗakina. Salim bai jira komai ba ya kira yayansu ya faɗa mai abin da ke faruwa a hankali. A lokacin yana can USA suna ƙoƙarin ƙara haɓaka kamfanoninsu ne. Asibiti aka kai ni direct, har lokacin bana ko iya motsawa. Likitoci sun yi iya ƙoƙarin su don ganin me ke faruwa da ni. Tun ƙarfe 3 ranar da abin ya faru ba a gane komai ba, sai kusan 12 na dare aka gane cewa an shaƙa min wani powder ne wanda zai gusar min da hankalina har na kwana kusan 3 ko 2. Daga USA Sharif ya taso ranar duk da uban aikin da ke gaban shi. Sai asuba ya iso garin Madina, a masallacin da ke kusa da asibiti ya yi sallar asuba, sannan ya ƙaraso cikin asibitin. Kwance nake sharkaf da ni, sai ta numfashin da nake ta na'urar taimakawa mutum ne za a gane cewa ina da sauran rayuwa a jikina. Duk wanda ke gurin a cikin tashin hankali yake saboda irin yanayin da nake a ciki. Sharif kawai aka yardar ma ya shiga inda nake saboda tsaron guri. Ba a yarda kowa ya shiga sai wanda ya zama dolen ka, miji ko mata, sai kuma mahaifan mutum. Yana shiga ya ɗan ja ya tsaya daga ƙofa yana min wani irin kallon tausayi. A hankali ya tako jiki ba ƙwari har zuwa bakin gadon da nake kwance. Durƙusawa ya gab da ni yana ƙare min kallo, sai ka ce ba ni ba ce Fatimar da ya sani. Cikin ɗan lokaci guda duk na zabke. Hannuna ya riƙe a hankali ya ɗan duka a gefen gado yana min kallo a cikin tausayi. Zuciyar shi duk ta cunkushe da baƙin ciki da ɓacin rai.
Ga wani raɗaɗi da zugi da yake masa yawo a zuciyar shi. Ya ɗan ɗaga kai ya kalli gefen da nake kwance, tausayi na ya ƙara kama shi sosai. Da sauri ya miƙe daga bakin gadon kamar wanda aka mintsina. Ya soma zagaye ɗakin, ya kasa zaune ya kasa tsaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.